Al'umma mazauna unguwar Mana Karama sun daɗe suna fuskantar babban ƙalubale na rashin ingantaccen hanya tare da hana zirga-zirga a cikin sauƙi, musamman a lokacin damina a kowace shekara. Sai dai an samu sauƙi kwanan nan bayan wani ɗan takara ɗan majalisar dokoki na jam'iyyar ADC mai adawa mai suna Sheikh Usman Idris Abubakar ya kai ziyara a yankin tare da ɗaukar nauyin fara aikin gyaran wannan hanyar da ke matuƙar damun al'ummar unguwar. Wannan mataki ya kawo farin ciki ga mazauna unguwar, inda suka bayyana godiya tare da fatan alkhairi da ci gaban ayyukan da zai inganta rayuwar yau da kullum da suka hana zirga-zirga, musamman a lokacin damina. Wakilin Hausa Bakwai Bilyamin Abdullahi ne na jihar Sokoto ya zanta da wasu mazauna unguwar domin jin kalubalen da suke fuskanta game da wannan hanyar. Ga abin da suke cewa.
To, muna samun matsalar ambaliya ta ruwa, wurin titi na cika, hanyoyin wucewa babu, mashina da motoci sai dai su raba wani gefe, kasuwancin mu yana tsayawa. Misali, idan za mu iya yin cinikin 50,000 a rana, idan wannan ruwan na taruwa suna tare hanya, sai cinikin mu na iya dawo 20,000 ko ƙasa da 20,000. Kaga ci baya ne ba ci. Gaskiya muna farin ciki da samun wannan matashin ɗan siyasar wanda ya zo zai muna wannan aiki, mai takarar ɗan majalisar jiha. Allah Ubangiji ka ba shi iko ya ba da nasara ga wannan aikin alkhairi da yake yi wa unguwanni da yawa, don ba iya nan yake yi ba. Muna farin ciki, muna godiya da hakan.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu madaukakin sarki da Allah ya kawo mana ranar da ya ba mu dan taliki, bawan Allah mai jin tausayin talakawa, ya shigo yankin Mana, wanda ya ga irin halin da muke ciki, wanda mun rasa mai taimaka mana. Wanga yankin ya ƙunshi jama'a iri-iri, gari na wanda ya cika da al'umma wuri-wuri, shiya-shiya, anguwa-anguwa. Muna da masana'anta, muna da abubuwan alheri da matasanmu da komi aka son ci gaba, amma saboda rashin hanya abin sai ya kawo mana na kasu. Lahi korafi ya isa da yawa. Ana ina tuna wata rana an zo nan, dan jarida takanas, akwai wani wanda aka ce ma Anna mai kaset, ya yi magana da wani dan jarida, kuma har ga rediyo sun sa, amma korafin bai karɓu ba. Sannan muna da wani ciyaman nan wanga garin, kuma ya ga wadda hanyar ka take, an yi zuwa inda yake kuma abin bai yi ba. Kuma gwamna da kai ne lokacin da ana zaɓe ya zaka garin ga wurin neman kamfen, kuma ya musu alƙawarin cewa shi da kai ne wagga hanyar za ta taho ta farko cikin waɗanda za a gyara, amma har yanzu abin bai yi ba.
Waɗanda ke cewa ba za a yi wannan aiki ba, ni gaskiya ban ma san su ba. Don gaskiya ni iyaka ta dai wurin sana'a ta, amma dai ina jin wanga ɗumi na cewa sun ce ba za a yi ba, amma dai ba san su ba. Kira gare su su taho a haɗa kai ai wanga abu na ci gaba na ga ɗan APC da ɗan ADC da kowa, duk hanyar mota muna amfana da ita. Da hakan ga babu wai wani adawa ka ce wai wangana wanga ɗan kaza ne, wanga ɗan kaza na. Hanya umarnin kowa ta su ba da haɗin kai a gyara. Wani tunani ne kila ɗan APC na sun kasa yi, ba su iya gyara abin da hakan ga bai son wani wanda ba nasu ba ya gyara. To su ba wannan tunani, tunanin banza na na samnanci na jahilci.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.